من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wani sabon shiri na Hancin Gauta da yake zuwa muku ta wannan gidan rediyo mai albarka, wato Rahama Rediyo, farin cikin al'umma, mai yaɗa shirye-shiryensa a zangon FM mita 97.3, wanda kuma muna gabatar muku daidai wannan lokacin wato shirin Hancin Gauta kamar yadda na yi bayani. Kuma kowane lokaci muke tare da Malam Abdulkadir Ismail. Malam, barka da isowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda masu sauraro ko kuma suke bibiya a wannan lokacin, mun ɗanyi waɗansu muraja akan abubuwan da suke sun shafi wasu gaɓoɓi da yake ba mu taɓo su ba a karatuttuka ko kuma majalisin da muka zauna a shirye-shiryen da suka gabata. Kuma alhamdulillah, a ɗaya daga cikin abin da muka yi bayani a kansa shine aljaza'u min jinsil amal. Wannan alhamdulillah mun kawo waɗansu abubuwa da muke ganin suna da mahimmanci masu sauraro ya zamo sun san su kuma sun bibiye su. Yanzu a wannan shiri na wannan ranar, in Allah ya yarda, za mu shiga wato shirin namu na wanda ya biyo baya a wato shekara wadda ta biyo bayan shekarar da muka yi aljaza min jinsil amal kenan, wato shirin almahabbatu fil islam. Wannan mun yi bayanai daban-daban, wanda kuma shi ma a wannan shirin, wannan shirye-shiryen masu sauraro sun biyo mu waɗansu abubuwan wanda ya kamata a ce an ƙara fito da su, wanda kuma muke ganin cewa ba a fito da su ɗin ba. To su ma ya kamata a ce an cike waɗannan gaɓoɓin, amma hakan ba zai samu ba sai mun duba shi wannan shirin wato duba na gaba ɗaya kafin ya zamo mun ɗorar da waɗansu abubuwan da ya kamata a ce mun ɗora a kansu. Ga yanzu zan koma wajen malam don mu ji abin da zai gabatar a wannan abin nan, abin da ya shafi almahabba ɗin.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan almahabba dai kalma ce ta Larabci, kuma wani lokaci idan har za a yi magana akan wannan misali kalmar ta Larabci, wanda misali a Larabci za a ga cewa faɗar wannan kalmar ba matsala ba ce, amma mu a nan sai ga cewa faɗin kalmar sai zamanto kamar na wani rukuni ne na waɗansu mutane daban. In tana iya misali a karatu na addini, karatu na waye, kaga misali sai kai maganar soyayya, sai a ringa ganin wannan abin ya kamata ko a ringa faɗa haka, Kamar bai kamata a faɗa ba, bai dace ba a faɗa ko wani abin.
kamar kalmar ta yi nauyi.
To amma wannan ita ce fassarar kalmar wannan abin. Shi yasa a wancan shirin lokacin da muka yi, wato ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na musulunci da kamar Ibn al-Qayyim, kaga littafin ma da ya samar suna gaba ɗaya Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Wato littafi ne ƙato fiye da shafi 300, amma bai yi magana akan wani abu ba banda soyayya. Wanda kamar kaga ka ce dausayin masoya ko wa Nuzhatul Mushtaqin, wato kamar ka iya cewa picnic ko me za kira shi, shaƙatawa na waɗansu masu shauki, misali na su shauki. Ibn Hazmin, wanda misali waɗansu ma a yanayin yadda suke karanta addini sun ɗauke shi wani mai ɗan tsanani, mai ɗan zafi, mai ɗan waye, yana da littafi Tawqul Hamama. To kaga duk akan ko ba abin da ya magana akai banda soyayya.
Har ma waɗansu na mamakin shin wannan Ibn Hazm ɗin ne da suka sani.
Mai ɗan tsananin nan ne waye da nan kuma shi ne faɗi wannan abin nan. To wannan shi yasa shirin wannan lokacin da za a yi, za a ga cewa abin yana da ban mamaki idan ya zamanto a fahimta. To amma hakikan lamari, abin da malamai suka tabbatar shine babu wani abu da za ka yi a duniya idan ya zamanto kana son ya yiwu, idan ya zamanto bai ginu akan mahabba ba, akan so. Saboda ai misali ka ɗau mutum kamar yadda muka yi bayani a waɗancan shiryan, za ka ce ina so in fita, Ina so in ci abinci.
Yawwa.
Kai, ina son in je makaranta. Ina so ya zamanto ina da kuɗi. Ina son in ga cewa wallahi ba a zafi. Ina son lokacin sanyi. Ina so, ina so, saboda haka duk maganar da ɗan adam za ga yake yi a waɗannan abubuwan, za ga yana da alaƙa da so.
A haka yake tafiya.
Ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. In ka ga bai faɗa ba, to kishiyar wannan abin yake faɗa.
Ya ce ba na so.
Ƙi, ba na so ko ina ƙin kaza. Saboda haka wannan abin shi yasa gaba ɗaya abu ne da ya ginu akan wannan abin. Ibn al-Qayyim, kamar yadda muka yi bayani a wancan babi, yayi musamman dogon babi, yake babi na huɗu a cikin wato littafin Rawdatul Muhibbin din, da ya bayanin ma gaba ɗaya wato ita duniya da juyawan taurari da juyawan da dabbobi da waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya motsinsu saboda soyayya ne, kuma don soyayyar aka gina su.
Sama eh.
A inda nassinsa yake faɗa, wanda ina ganin nassinsa bayyane yake.
To. Eh. Eh, ina jin mun karanto shi a abin nan a wancan lokacin cewa yake cewa annal alamul ulwi was-sufli innama wujida bil mahabbati wa li ajliha.
Na'am. Wali ajli. Na'am.
Wato gaba ɗayan halittu na sama, eh, yawwa, mala'iku da duk waɗansu abubuwa da suka shafi su, yawwa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, wasufli da kuma wato halittu na ƙasa, duk wata halitta ta Allah maɗaukin sarki ta ƙasa, inna ma wujidat bil mahabba, an samu waɗannan abubuwan ne ko an samar da waɗannan abubuwan ne bil mahabba, da so, wali ajliha, sannan kuma dan ayi, yawwa, dan soyayyar akai.
Al'alamul ulwi na sama, kaga ka hada da mala'iku da duniyoyi da duk zaka ƙirga misali gaba ɗaya. Na'am. Na'am. Yawwa. Saboda kuma soyayya, dan soyayyar. Yawwa.
Eh.
To wannan misali idan misali kamar wanda shimfiɗar da shi Malam Ibn Qayyim Allah ya mar rahama yayi a ciki, wanda babi ne mai tsawo, yayi bayani dogaye, yayi bayani duk da dai a cikin wannan littafin da yaren soyayya ɗin mun yi ƙoƙarin mu kawo wato ɗan a taƙaice me ake nufi, saboda yayi bayanin nau'ukan wato aikin mutum gaba ɗaya da zai ko da yayi aiki ɗabi'i, wani ba haka ɗabi'ar ta zo, in iska ta zo za ta wani abu zai zo zai shige wa mutum ido, mutum baka ma sani ba za ka ka rufe ko ka kifta idon ko ka yi wani abu misali.
Na'am. Mm. Mm. Mhm. Eh. Mm.
To wannan ɗabi'i ne, yaro da ya fito zai kama nonon babarsa, ɗabi'i ne, duk da cewa yana da alaƙa da hub da mahabba, soyayya, saboda wannan yaron gudun kar ya mutu ne tun yana ƙarami, wannan akwai a jikinsa, yawa yana son rayuwa, saboda haka sai Allah ya sa mar wannan gharizar sai ya kama misali.
Mm. Eh. Yau yana son rayuwa. Mm. Mm.
Ko kuma ya zamanto tilasta mutum aka yi, wani fa a zo a tilasta mutum sai ya sha ruwa, a danna kan mutum, ko a yi wa yaro ɗura misali ko wani abu.
To. Mm. Kansa. Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan wato aiki ne kasri, wani ba an tilasta, ko kuma ya zamanto an yi aiki ya zamanto da iradarka da ɗabi'arka da kai kake sha'awar wannan abin kai da zaɓin kansa.
Mm. Mm. Zai zama, eh. Wato mutum da zaɓin kansa, da raɗin kansa yayi wannan abun.
To waɗannan abubuwan guda uku su ne suke tafi da mu. Za ga da wuya ka mutum ya fita daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku.
Eh. Mm.
To waɗannan abubuwan kuma wato a cikin wancan shirin, tunda wato ɗauraya muke domin mu isa wato mafi girman soyayya, mafi ɗaukakar soyayya, mafi darajar soyayya, wanda yawanci mukan manta da waɗannan abubuwan sai ga cewa mun shiga wata soyayyar wadda ba ita ba.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka a ciki mun yi bayani kan cewa mutum da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi yana son zatinsa, yana son kansa, ba wai son kai da ma'ana wato kamar a wancan karin ma mun faɗa, saboda shi Bahaushe in ya ce son kai yana nufin kamar rashin adalci ne da cuta, amma mutum ya zamanto yana son zatinsa.
Mm. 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 Eh. Wani abu, yauwa, eh. Mm. Mm.
Ba yanzu misali mutum ya haifi ya zo misali shi kansa za a ga cewa yana ƙoƙarin ya kare kansa tun mutum yana ƙarami.
Mm.
Yaro da ya ga abin da zai firgita shi saboda son zatinsa, son ya ci gaba da wanzuwa, son ya zamanto ya rayu, son kamala, za ga ya sa kuka ya gudu.
Mm. Mm.
Duk abin da yake tunanin zai iya hallaka shi za ga yana jin tsoronsa tun yana ƙarami saboda ya ci gaba da rayuwa.
Eh. Haka ne.
To wannan hub na zat din, hubbu zat din, mutum yana son zatinsa.
Mm. Mm. Mm.
Dalili kenan da wannan son wani ba da wani abu da yawanci mutum zai kasa ganiya,
Mm.
wanda yana ɗaya daga cikin dalilin wani ai mutum yana son abu mai kyau. To amma wani sai ya tambayi kansa ya ce to ai wani ɗan adam ɗin mummuna ne ko?
Eh. Mm.
Amma kuma za ka ga ya ci ado, ya fito, ya abin nan, kuma yana ganin cewa shi ɗin nan fa wato ya kai irin a ce ma za ka faɗa da irin kalmar su da suke faɗa ya haɗu.
Yauwa. Ya haɗu, eh.
Amma kuma In ka ce wani ne ya kalle shi sai ga cewa mummuna ne gaya.
Wataƙila adam ma bai yi masa ba.
Bai yi masa ba, amma shi kuma yana ganin yayi ado. Mutane ai za ga kowa yana irin shiga yadda ga dama. Wani za ga ka kalle mutum, wani ya kalle shi ya dariya. To amma me isa shi yake ganin wannan abin yayi mar daidai? Saboda mutum shi kansa da Allah subhanahu wataala ya halice mu, wato kamar yadda ake cewa idan mutum yana son wata, ai baya ganin munin.
Baya ganin muni.
To mutum ya fi son kansa akan kowa, saboda haka ba zai taɓa ganin muninsa ba.
To lallai haka.
Sai ya rinka gani saboda shauƙi da yake wa kansa, son da yake wa kansa, sai ga duk abin da ya daidai ne. Ai ba wanda zai zo ya rinka tunanin cewa bari kaza, bari kaza, bari kaza a kansa. Zai ga cewa shi daidai ne. Za ga ya ci ado, wani in ka kallo adon wani ko waye, wani mara dariya, amma shi yana ganin yayi.
Haka ne.
Saboda yana shauƙin kansa, kuma tunda yana shauƙin kansa, yana son kansa, yana abin da ɗin kansa, ba wani wanda zai zo ya ce mar bai yi ba. Kamar yadda wani yana son wata, ba wanda zai iya tashin sa ya ce mar wannan fa ba ta da, bai kamata ka so ta ba. To wannan hubbu zat kenan. Shi yasa a wancan karan mun yi magana akan cewa har hadisai da suka zo na manzon Allah sallallahu.